Wace irin bakar al'ada ce wannan? Ba Yahude ne kai komi? Ka sa wuta ka ƙona mata gashi? Wani irin azabtarwa ce da horarwa? Ka je ka cuci yarinya ka nakasa ta? Da aka ce aure cewa aka yi zaman lafiya, ba a ce tashin hankali ba. Kuma kai a wace duniya, a wace rayuwa kaga ana horo da wuta? Allah ya tanadi wuta ne kawai don ga marasa ji, amma ba kawai matarka ta sunna ka sa mata wuta ba. Wannan wace irin ɗabi'a ce? Kuma ni kai ka ɓata min rai Alhaji, da ka je kai belinsa, sai ka bar shi da hukuma su hukunta shi, su mai hukunci da daidai hannun da ya aikata.
Dukansu ‘ya'yana ne. Idan ban belinsa ba, wa zai belinsa? Kuma bai kamata a ce shari'a ta yi masa hukunci ba. Ni ya kamata in hukunta su ga baki ɗaya, dukansu idan suka yi laifi.
Amma ya kamata ni ma da abu a ji ta bakina, tunda ai ba zan ga wannan matakin aka kawai.
Waye zai saurare ka? Kotu muka zo? Bare a ce dole sai an ji ta bakinka?
Hajiya Maryam. Ai shi ma rai ne, yana da yanci. Me ya faru?
Yawancin lokuta ne idan na zo zan karya da safe, in na ce ta haɗa min shayin nan, ba haɗa min take. Na haɗa na zo ina sha, sai ta zo a lokacin za ta zo ta tsiri taje kai, ta samun gashi a cikin shayina. Na yi mata magana, kawai ta dinga nunawa ita ta yi ɗan. To akwai wani abokina da muka zo da shi gidan, sai ce miƙo mai laita zai tada sigari. To ni na tada sigarin, kuma gashin nata da yake lokacin ya zo sai ya kama. To ni kuma dama ina jin haushin ta, sai ban kashe ba.
Shine ka ƙona ta?
Allah ya bata baiwar gashi, ba dole ta karkaɗa gashi iska ta shiga ba? Ta ina? Wannan ba ɗabi'ar arziki ba ce.
Ina?
Kada wata ran a zo a ce ka sa wa gidan wuta kuma. Kai ko ka fara kurɓe-kurɓen nan ne ban sani ba, Abba?
Shaye-shayen zamani?
Wallahi tallahi Alhaji.
Tuhume shi ki ji.
Kina ganin yana an ɗan kurɓe-kurɓe ne da ƙananun kwalabe?
A'a. Tsaya ki ji. Na ga muku yarinyar nan fa akwai laifinta. Ruwa ba fa ya tsami banza. Kada ɗora masa laifi shi shi kaɗai ne. Eh?
Ta ina take da laifi yarinyar nan da ba sa ba ba Ni da kullum ina zagaye yanda kika san na kai su gidan renon yara.
To shi kenan. To gashi dai ya faɗa. Hajiya.
Haka nake zagaye in ga ɗabi'a zaman nan.
Ta idon ki daban, ta bayan idon ki fa daban.
Amma dai haƙiƙa haƙiƙa Abba, haƙiƙa Abba, kayi kuskure. Ba dan abin na gida ba ne, me kasan zai faru? Ba dan ita ƙanwaka ce ba. Eh, yanzu idan wani abu ya faru fa, mutum ka sa masa wuta.
Ni ba zan taɓa manta da ke ba wallahi. A dalilin ki na shiga police, na shiga cell na kwana. Ban taɓa kwana ka ci ba wallahi, ban taɓa manta da ke.
Eh, ina za ka?
Wallahi ba zan taɓa san ta ba har abada.
Ana sulhu yana ban darewa? Hajiya.
Ni da na sani kaga da ban zo ba. Kun ga kun goya mai baya ya gani a gabansa, ba a yi wa Abba haka.
Naima, dakata, kar ki fita.
To, me ya haɗina da kai da zaka hana ni fita?
Ba mu da wani haɗi. Ina so ne mu tattauna akan wata matsala. Zamana da ke babu walwala, babu farin ciki. Aurena da ke babu lada sai zunubi. Akwai nauyi a kanki, ni ma akwai nauyi a kaina. Kina da haƙƙi da bana baki. Akwai haƙƙi na nima a wajenki da ba kya bani. Shi ne nake so mu gyara abin, mu sauwaƙe wa juna. Ina so mu ci gaba da zama da ke a gidan nan ba a matsayin miji da mata ba, tamkar zama na maƙoci da maƙocinsa, babu cuta babu cutarwa. Abin da nake nufi, ina so zan sake ki, amma ba na so iyayenmu su sani. Mu ci gaba da zama a cikin gidan nan, saboda ni idan har mahaifiyata ta san cewa na sake ki, abin da nake nema ba zan samu ba.
Ke kuma mahaifinki ya ce zai tsine miki. Saboda haka, domin mu guje daga waɗannan ababe da muke ki, ina so in sake ki. Me kika gani?
Hakan ya min daidai. Idan ka tashi ka sake ni saki uku, saboda duk duniya babu wanda na tsana irin ka.
Na ji daɗi da kika fahimce ni. A Na'ima, na sake ki saki uku.
Alhamdulillah.
Na ji daɗi da kika yi mu. Yanzu za ki fita kenan? Ina za ki? Biki ne da ku?
Eh, biki muke yi na ƙawata.
Zan yi sauke ki?
Share kawai.
To shi ke.
To shi. Na tafi. Ko ka ga dama ka iya fara da ni.
Okay. Bye bye.
A'a, Dr. Bala, sannu da zuwa.
Na'ima, na gajiya. Kuna nan lafiya?
Lafiya.
That's good. So ya mai gidan yana ciki?
Wallahi ya fita.
Yau dama da wuri yake fita haka?
Wallahi.
A to shi kenan. Dama na zo in gaishe zo suna bayan nan burin.
A'a, dan Allah ka tsaya, ko lemu a kawo ma.
A lemu, alhamdulillah, wallahi na gode sosai. So ya kuke, ya labari?
Lafiya ƙalau wallahi.
Wato gaskiya sai dai in ce gidan abokina fa ya karɓe ki, Na'ima.
Allah.
Gaskiya kin yadda hankali ki a kwance, ba ki da wani tashin hankali, babu wata matsala. Sai dai akwai wani abu da ya kamata in sanar da ke ko kuma roƙe ki a kansa. Kin san ala kulli halin shi ɗan adam yakan so yi wani abu wanda zai iya zama mishi a rayuwa, kamar a ce sadakatar jariya, wasu abubuwa ne da zai iya taimakon ɗan uwansa ɗan adam, wanda Allah zai dinga rubuta masa lada har zuwa bayan rayuwarsa.
Haka ne.
Yanzu alal misali, kamar in ce kin ga misali a asibiti na akwai marasa lafiya, akwai irin mutane da za su yi accident su zo ana neman jini na gaggawa, sai ki ga ba a samu ba. Yanzu kamar yadda Allah ya miki cikakken lafiya, I know kika samu cikakken lafiya irin wannan, wata rana a ce ki zo ki ba da gudunmawar, misali a ce jini, a ajiye shi a blood bank, wata rana amfaninsa zai taso. So amma sai idan mutum yana da niyya ko yana da ra'ayin haka shi ne zai yi wannan, kuma sadakatar jariya.
Ah, in Allah yadda goben nan zan zo asibitin ka a ɗibi jinina. Ka san ni da ma duk inda aikin lada yake ina so.
Ah, I'm happy. Na yi mana ziyarar wannan. I'm grateful one. So insha Allah idan mai gidan ya zo a ce na kawo ziyara ta girmamawa.
To in Allah ya yarda.
So na gode sosai. Yeah.
Kin wani abin da kika yi sadakatin jariya ne, ko a wajen Allah za ki samu lada. Amma yanzu za mu je mu gwada, in jinin ya yi daidai da shi sai mu ajiye shi a blood bank. Kin ji?
Gaskiya.
Sannu Jummai. Sannu Jummai. Sannu Jummai. Sannu. Sannu. Sannu Jummai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Jummai. Sannu Jummai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai, Jummai, la ilaha illallah Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi.
La ilaha illallah Muhammadin Rasulullah.
Ta mutu?
La ilaha illallah Muhammadin
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun shiga uku, la ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Jummai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan ne kike ɓata wa mutane falo da jini, me haka?
Wallahi al'ada ta ce. Tun jiya ta ƙi tsayawa, jini sai zuba yake.
To ba za ki zuwa asibiti ba kuma kina tsaya nan, me za a yi miki? Ke wallahi ki dinga yi wa kanki abu da Allah. Irin wannan ne sai ki sa a zo ana zargina a ce kina ta ki me ya zan miki, ki je asibiti in yawon ki ne ba ki san da ki zuwa ba.
To ai dama ban ce ka kai ni ba.
Eh, ni ma ba zan kai ki ba, ai kin sani. Ki ramin kanki gilli ce dama ki ai ba ki ramin kanki.
Don Allah ni kai gaba ma ka dame ni sun ƙara min ciwo.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al'ada ta ce tun jiya ta ƙi tsayawa, jini sai zuba yake. Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina abba?
Wai ya zo ne yana tambaya ta me ya faru, ina gaya mishi wai an kira shi a waya, wai wannan tsohuwar budurwar shi Jummai wai ta rasu.
Jummai. Shine ya bar rayayya ya tafi gurin matacciya? Ya tsaya ya kai ki asibiti ya baki a cikin wannan hali na larura? Kina matarsa? Kina fama da larura irin wannan ya kama hanya ya tafi gidan zaman makoki? Saboda wata ta mutu? Saboda rashin imani? Wannan wace irin rayuwa ce? Ke kuma ba za ki kira ni a waya ko direba ki ce a turo miki ba? Bai fita da wayarsa ba ne?
Ya fita, ai ba zai ɗaga ba.
Ya soma? A'a. Sannu, me yasa ba ki tafi asibiti ba?
Bana iya jira ne.
Sannu, mu je. Zai zo ya same ni. Na san inda zan je in same shi. Yana wasa da ni, daure. Sannu. Mara ne miki ciwo? Mu je, daure, sannu. Salamu alaikum. Sannunku. Na gaji. To ya ƙarin haƙuri. Allah ya yafe mana. Allah ya ji ƙarin. Abba, taso. Taso mana. Me kake yi? Ah,
Jummai ta rasu ne na zo.
Abinci kuke ci da wannan gayyan mutanen? Shi ne ka zo ka zuba hannunka da sauran jama'a kuke cin abinci? Yanda ake ta maganar shelar kwalara nan ta addabi gari? Ka rinka cin abinci ga ka kwakwata?
Hajiya, me yasa kike mun haka?
Tashi, ɗauko min shi. Ɗauko shi. Matarka ba lafiya mun aje ta a asibiti? Ka zo ka aje rayayya ka zo gurin matacciya? Ɗauko shi aka.
Ɗauko shi, sako shi aka.
Doctor, ni ne wanda aka kawo matarsa. Wannan matar da take ta bleeding.
Ok, na gane.
Eh, an ce ana neman jini.
Eh, sosai ma
To da Allah abin da nake so da kai ba. Kai ƙoƙari da Allah a samu wani ko biyan shi ne. Ya ɗibi jinin shi a ƙara mata, da Allah zan biya ko nawa ne.
Ko nawa ne za ka biya?
Zan biya dan Allah da Annabi kawai.
Saboda me? Me amfanin ka? Ka je ka kwanta a gwada jininka, idan ya yi daidai da nata a sa mata. Dan me ga ka sai mun tafi neman alfarma? Wa za a gayyata?
Hajiya, ba daɗi nake ji ba ne sosai.
Allah zai baka lafiya. Amma kai ka fita lafiya a halin da take ciki. Ka je ka kwanta a gwada.
Jinin waye kuke zuba mu?
Jinin mijinki ne muke zuba miki.
Mijina? Mijina kuka ce?
Mijinki muka ɗebi jininsa shi ne muke zuba miki.
Son mijina, amma tun da na yi rashin lafiya aka ƙara man jininsa, yanzu na ji na kamu da sonsa, na rasa inda zan sa kaina. Amma dan Allah abokanina, ya kuka gani?
What? Wani irin magana ne wannan? Ya za ki ce haka? Tun a da kin san cewa ba kya san shi, ya za ki ce yanzu kina son shi kuma? Wani irin magana ne?
Ke kuma me yasa zaki faɗi haka? Ba mijinta ba ne?
Wani mijinta? Dan Allah, auren gambiza aka yi. Ke biki san komai ba, in ba biyayya iyaye ma ba, wa zai aure shi? Shi hasuwa. In za ku zo mu tafi, ku zo mu tafi, kuma ba za ku tsaya ba, ku ta tsaya a wurin.
Warware, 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 warware. Mugun kulli warware. Warware, warware, warware mugun kulli warware. Warware, warware, warware mugun kulli warware. Na gano mugun kulli warware, yafiyar mugun aiki kankare, mai nufin shari'a gare mu Allah tare, duk masifa da bala'i muke tare. Warware, warware, warware.
Abinci ne na kawo.
Abinci kuma?
To in baka baki.
Eh? Ah.
Dan Allah ka ci.
Kai.
To in ba za ka ci ba, in ba ka.
Ni wani irin abinci? Ni ban saba cin abinci ki kuma me wani?
Ka ga ka ci dan.
A ni kin san ina da keke ni wannan.
Ƙyanƙyami? Wari nake yi ne.
A'a, kawai dai gafi wani.
Dan Allah ka ci.
Kai ni kin takura ni fa ina da abinci. Hello, doctor.
Hello, Abba, ina jin ka.
Eh, yanzu wanka zan yi, wallahi barin gidan zan yi ne. Matata ce tana ta close marking, ba na so wallahi.
Kai dai kana da matsala mutumina. Kai dai burinka a rayuwa ba ka son ka zauna a gida, ba ka son ka zauna a gari, sai dai kai ta yawace yawace.
Yi wallahi matata ce, ka san tunda aka sallamo ta daga asibiti. Yi wallahi kawai duk sai ta caccanza kawai. Abubuwan da da ba ta yi min sai ta nemi tana dan matsata wallahi ni gaba ɗaya ni ba na jin daɗi kawai. Eh, wani abinci wani wa ni ka san ni ba na so wallahi, ba na so kwata-kwata, ba na son abubuwan da take so nake in ɗan bar gari. A yanzu kawai da kawai kaya zan canza in shiga mota, still in na shiga motan I will still call you, zan sake kiran ka. Eh, yanzu yanzu zan hau hanya. Eh, kawai ina so in ɗan bar gari ne in ɗan sami iska.
Hello? Abba? Abba, me yake faruwa? What's wrong with you? Abba? Abba? Abba?
Doctor, wannan patient naka da ya hatsari fa. Ka san ya bugu akai kuma yana buƙatar jini.
Ah, you mean Abba?
Eh, shi.
To yanzu ya kuke so, babu jini ba jini? Ah, sorry. Akwai jinin matarsa da muka taɓa ɗiba muka ajiye a blood bank akan zamu donate wa mutane. So a je a ɗauka a gwada nashi, in yayi matching a saka mishi. Ni ma zan same shi a zan shi.
Sannu.
Likita, jinin wa ake ƙara mu?
Jinin matanka ne. Kwanaki ta ajiye jini a blood bank. Yanzu mun gwada mun ga yayi daidai da naka, shine muka zo muka saka maka.
Jinin mata
Ƙwarai kuwa. Ka yi a hankali, kuma ka kwanta, sannu.
Yanzu ya za a yi mu ƙara kasancewa miji da mata da ni da kai?
Akwai hanyar da za mu iya bi, kina ji? Akwai yadda za mu yi. Za ki samu wani mijin. Zan ɗauke ki za mu tafi wani garin, kin gane? Mu je ko Lagos ko wani waje. Ki je ki aure. Ki kai aure kawai bayan wata ɗaya ki kashe aurenki. Sai mu sake dawowa gida. Mu zo a ɗaura mana aure ba tare da iyayenmu sun sani ba. Tunda yanzu kin ga mun riga mun yi ganganci. Na sake ki saki uku. Kin gane? Ki je za mu tafi kawai yanzu zan gaya wa baban mama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, ka bani mamaki. Na ce ka bani mamaki. Dama abin da kuke shirin aikatawa kenan a cikin gidan nan? To na son sanar da ku cewa kun aikata haramun kuma kuna zama a cikin haramun. Ba zai taɓa yiwuwa ba kuma ba zan lamunta ba. Dama abin da kuke shirin kenan? Ka sake ta saki uku kuma kuna planning ka ta je ta auri wani ta dawo ka sake aurenta? To wannan haramun ne kuma mutukar ina raye ba zan taɓa lamunta ba. Ni ɗan uwanka ne, ni abokinka ne, kuma ni yayanka ne dan na girme ka, kuma dole in gaya ma gaskiya. Na gode wa Allah da ya bani ikon shigowa gidan nan a daidai wannan lokaci na kuma ji sirrin da kuke nema ku aikata. Kuma wallahi na ci alwashin sai na je na gaya wa mahaifanku abin da kuke shirin aikatawa.
Dan Allah, dan Allah ka rufa min asiri. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Rufa, rufa maka, rufa maka asiri. To me kuke shirin aikatawa kai da ita? Sake.
Doctor! Doctor!
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba.
Ina kuwa?
Ban taɓa ganin wannan rayuwa da kuka ɗora wa kanku ba.
Cap.
Wane irin zama ne wannan? Saki uku? Kuna zaune a cikin gida? Turƙa shi. Lalle Abba, ka yaudari zuciyarka, wallahi ka ji haushin kanka.
Sosai.
Wallahi ka ji haushin kanka Abba. Ka rubuta saki uku da kanka, wace soyayya za ku yi?
Babu.
Wace ƙauna za a yi a cikin gidan bayan waccan?
Kuskure aka samu. Tsautsayi ne. Amma wallahi yanzu ina son ta. Muna son juna ko?
Kuna me?
Wani irin son juna?
Kar ka ƙara faɗin wannan magana. Kar ka ƙara Abba. Zan ci mutuncinka wallahi. Sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Alfarmar haka fa muke ci muka zauna lafiya a duniya.
Sosai ku hajiya.
Ka aje yarinya a gida bayan ka rubuta mata saki uku da jan biro? Ta!
To zama me suke kenan? Ke? Me na gaya miki tun farko? Eh? Bai shiga kunnen ki ba ko daman na ce miki muddin kika sake auren ki mutu da mijinki to zama da ke babu shi ya kare. Kina ji na ko?
Dan Allah, dan Allah, a yi haƙuri, in akwai yadda za a gyara, dan Allah, dan Annabi.
Ai magana gyara babu. Babu yadda za a yi a gyaran aure bayan saki uku.
To me za a yi?
Tsautsayi. Tsautsayi. Ka saki mace ka ce tsautsayi? Waye gayyace ka?
Ke, ke, shige mu je. Shige mu je.
Goron gayyata da aka baka aka ce ka sake ta?
Shige mu je.
Hajiya, dan Allah kar Umma, dan Allah kar a raba mu, dan Allah Umma.
Shige mu je. Shige, shige, shige.
Umma, dan Allah kar a raba mu.
Ai magana ta riga ta ƙare Abba. Haka ka zama? Ka ɗora wa zuciyarka abin da Allah baya so? Waye aike ka da kai sakin?
Yanzu ina son ta wallahi, wallahi ina son Umma, wallahi ina son ta.
A'a. Ai ko me za ka faɗa da kenan. Ta tafi gidansu ta je ta zauna, ta yi aure in Allah ya bata miji. Kai kuma ka san yadda za ka gatsar a cikin gida, ni na san matakin da zan ɗauka. Daga kan mai gadin ka zuwa gate ɗin ƙofar gidanka.
Umma, ba wani gyara da za a yi? A taimaka min.
Ai ba gyara, ai ba wani gyara.
A taimaka min Umma.
Ba wani karatu da zai gyara wannan.
Umma, dan Allah a taimaka min, dan Allah, dan Annabi Umma.
Na'ima. Na'ima.
Na'am.
Kin yi abin da kike son ki yi. Kin kashe aurenki, kin dawo gidana. Ni ma zan yi abin da nake so. Yanzu baba ki ta fita. Mun gama magana da ita. Kina ji na? Ba duka ba zagi. Ba zan da ki ba zan zage ki ba.
Amma ni ma zan yi abin da nake so. To bari in faɗa miki, gidana in aka yi budurwa ba za a yi bazawara ba. Ba za a zo gidana ba ana zance ana cewa ga gidan ki je ka je can gidan akwai bazawara, babu wannan. Saboda haka ni zan aurar da ke ga wanda nake so, kamar ke ma kika yi abin da kika so, kike so kika fito da gidan mijinki. Saboda haka na aurar da ke ga Alhaji Zubairu.
Zubairu kuma baba?
Kware kuwa. Alhaji Zubairu ba mutum bane? Ni ce Zubairu ba mutum bane? Eh? Kin fi shi asali ne? To bari in faɗa miki, yaron gidana na nan gidan. Dama can auren da ni na zumunci ne. Nan ma na zumunci zan sake yi. Za ki aure Alhaji Zubairu, kuma zan ɗaura muku aure da shi gobe. Ba an jima ba, gobe. Don ki sani abin da yasa na faɗa miki, don kina da haƙƙi a matsayinki na matar da zaki zauna da shi. Kai girbi. Tuniyar banza wani kanta kamar na mata.
Wallahi ka takura min. Ka takura min. I don't need a bodyguard. Eh? Leave my life alone. I'm a full grown up man. Leave me alone. Ka takura min. I don't need you by my side.
Abba, daga yau na daina takura maka. Daga yau na daina gadinka. Domin an ɗaura Na'ima aure. Yaran babanta.
An ɗaura wa Na'ima aure?
Yes.
Na'ima! Na'ima! Na'ima!
Ni ke gaya wa sunan da ba na ba akan wannan hoton ɗan iskan nan sha sha sha.
Kar ka ƙara ce mai ɗan iska. Ko ba aure ɗan uwana ne.
To in ba shi ɗan iska ba, wai ɗan iska?
Oho.
Ni ke gaya maka?
Kar ka ƙara marina, in ka ƙara marina sai na rama.
Au, hakkin goge da za ki gaya min wannan magana.
Abba, Tsayar haka. Domin wacce kake tunani a kanta, mijinta ya tankaɗo ta daga ta mutu.
Me? Me? Na'ima ta mutu. Ah!
Abba! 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 Mota! Abba! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ah! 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 Abba! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Mala, gaba. Wai Abba! Abba! La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi. Abba! Abba! Mala.
Zubairu. Alai Zubairu. Amma ka ban mamaki. Ka bani mamaki, Alai Zubairu. Ka turo min ya daga kafar bene ko da kan bene ta faɗo ta ji ciwo, kuma ka aiko mata takardar saki. Kai da ka ba na son maganar banza. Kar ka faɗa maganar banza. Ai ni mutunta ka ne, ni na mutunta ka. Kana ƙarƙashi na na ɗauki ‘yata na baka. Dan saboda kurun gani nike yi kai nawa ne, za ka rufa min asiri. Wallahi tallahi kai ba na son wata magana. Ba na son wata magana. Yadda ka ci amana ta, ni zan nemi haƙƙina ta inda ya kamata in nemi haƙƙina. Amma ka in baka ya ka rufa min asiri, ka tura min asiri, ka ce mutunci, ka turo mai daga bene, kuma ka aiko mata takardar saki. Idan wani abu ba za ka zo ka faɗa ba, ba za ka zo ka faɗa ba, ni ba ubanka ba ne? Yanda nake ubanta, ni ma ubanka ne. Duk mutumin da ya auri yarka, ko ba alaƙa tsakaninku da shi, ai ubansa ne kai, dole ya girmama ka. To shikenan, za ka ga abin da zan maka wallahi. Amma dai Alhaji Zubairu ya ci amana ta. Abin yana min ciwo. Ya to in ya kashe ta, akwai da zai kama canjin ta? In ya kashe ta, za a kama wata canjin ta?
Amma abin da Alhaji Zubairu mana bai kyauta mana ba. Zai kama tun ko ɗaya daga kan bene. Eh, yanzu da ya karya mata ya me zai ce?
Kai, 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 wannan abu yana damuna, kai, wannan abu yana damuna. Ko kin san ma abin da ya faru? Kin san ta yi dogon suma. Ban san mai karambani ba da ya ɗauki waya ya faɗa wa Abba ta mutu. Shi kuma ya fito a guje a ƙafa, mota ta buge shi. Ko ya mutu ko da rai ko babu, ni ban ma sani ba yanzu.
Ke tsaya, tsaya, tsaya. Kar ki ba mu ciwon, kar ki tsaya, tsaya.
Abba ya mutu.
Ya haƙuri, ba haba Na'ima, kar ki ba mu ciwon naki mana. A'a. Ya haƙuri, bai mutu ba, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ke ki dakata mana.
Sannu Abba. Sannu. A hankali. Wai ya aka yi haka ta faru?
Na'ima ta mutu.
Na'ima ta rasu. Sannu Abba.
Ta tafi ta bani.
Ai komai muƙaddari ne. Ka san in mutum yana da rai ba a gama halittarsa ba. Haka Allah ya kaddara.
Kaga inda na koma ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga abin da soyayya ta jawo mun ko?
Haka Allah ya kaddara. Komai muƙaddari ne. Yanzu mahaifiyarka ce ta maka haka. Kai.
Kai ni gida.
Kai. Kai mu je. Taho a hankali, taho a hankali. In ka ji zaka faɗi da fani.
Me ya samu ƙafarka?
Na'ima.
Na'am.
Aka ce min kin mutu, ba ki mutu ba dama. Ƙafata ta mutu ba. Yanzu ƙafa ɗaya ce da ni. Amma alhamdulillah, tunda ba ki mutu ba Na'ima. Kuma na ji an ce mijinki ya sake ki.
Ya sake ni.
Yanzu kin ga za mu sake ɗaura aure ni da ke. Alhamdulillah. Alhamdulillah Na'ima. Allah ya dawo da farin ciki na.
Alhamdulillah.
So da soyayya. So da soyayya. So da soyayya kaman jini ba jayayya. So da soya nuna karmi